شدوا الرحال إلى مدينة وجاءوا يحدو ركائبهم هوى ورجاء، تحدو ركائبهم ووافد وفدهم حادي الهوى إن الهوى حدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
صلى الله عليه وسلم
Yan uwa, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan zama mai albarka, wanda zama ne wanda muka samu take rahmatan lil alamina, Wanda mun ɗauko shi ne daga ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام.
Alhamdulillah, wannan karan ma mun samu hadda bako ma muka samu, sai dai Taha ya shigo cikin
نور على نور.
Ya shigo cikin zaman namu. Dama hira ne akan sha'ani da ya shafi manzon Allah
صلى الله عليه وسلم.
A karatun da muka yi a baya, shi Alkur'ani ba wanda ya kai shi sanin darajojin manzon Allah.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Dan duk malaman da suka yi wallafe-wallafe, suka yi rubuce-rubuce kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yabe shi, idan sun zo kan wannan ayan shiru suke yi, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yabo ya gama kenan, ya ƙarshen yabo kenan. To wancan karon sai ji mun tattauna akan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mun jawo hankali akan samari kamar yadda maganarmu na baya da ammawa da ake cutar da su.
Gaskiya ne.
Kuma da sunan ilimi, kamar yadda ka yi bayani sosai cewa yawanci irin waɗannan karatuttuka da ake yi ana yin su ne da sunan ilimi.
Gaskiya ne.
To kuma ammawa jahilai sun fi yawa tsakanin da Allah, kuma musamman ma a wannan lokaci ya wani ilimin nashi akan social media yake ɗauka.
Wani a Google yake ɗebowa.
Google, har sun sa Google
Sheikh Google.
Zai baka fatawa sosai. To kaga an saba ka'ida kenan.
Gaskiya ne.
Duk magabatan da suka gabata kowa ya san an san cewa yana da malami.
Akwai manhaji kuma na neman ilimi.
Manhaji na neman ilimi.
Ga inda za a fara, ga inda za a kai, ga inda za a ƙare. Duk da ilimi ba a ƙare shi.
Kuma an ɓata manhaji na ilimi ne da neman ilimi kwata-kwata.
Babu. Babu.
Kana cikin ɗakin ka za ka kunna waya, me
Yanzu yanzu nan kaza ne, eh.
Amma baka san wane ne yake bayan wannan wayan ba.
Ba ka sani.
Baka san maganan rajihi ne ko marjuhi ba.
Me hukuncin ta
Karɓaɓɓe ne ko malamai sun ajiye shi, akwai maganan da ya fi inganci, duk baka sani ba. Shi Google ba zai gaya ma wannan.
Kamar daidai yadda mutane sun koma yin addini kamar dai irin ba kulfa.
Babu.
Ba Ko addinin sauƙi yake.
Babu. Easy deen.
Easy deen. Easy, easy deen.
Easy deen.
Yawa Allah ma da gaggawa ana zuwa je a yi sallah kawai.
The simple deen.
Eh, bari sai in ajiye masa. To irin wannan gaskiya samarin mu da suna bukatan wayar musu kai sosai sosai.
Gaskiya Absolutely.
Saboda kamar yadda muka yi magana, dukkan wannan ulumu shar'iyya din mun yi magana a baya cewa duka masdarin su Alƙur'ani.
Alƙur'ani ne, gaskiya ne.
Haka ba? To a cikin Alƙur'ani nan su wa'annan mutanen ba mu sanya suke ta'amuli da wa'annan
Nusus.
Wa'annan nusus din ba. Kamar irin nassi irin na Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, qul innama ana basharun mithlukum yuha Annama ilahukum ilahun wahid.
ilayya.
Wani wuri ma su ce to ai Allah ma, ai annabi ma da kanshi kaza, kamar mutum ne kamar kowa yana yin sa.
Subhanallah.
Tunda a'udhu billahi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ma'adallah.
Subhanallah.
Ga Alqur'ani.
Hashahu sallallahu alaihi wasallam.
Yaghfir laka Allahu ma taqaddama
min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan.
Su wannan kalmar min dhanbika ne abin da mu
min dhanbika. Subhanallah.
Rashin sanin alƙadarin manzon Allah ne da matsayin shi alaihi salatu wassalam.
To su ba sa gane hatta irin maganar da abin da ya shafi tawadu'u na shi.
Alaihi salatu wassalam.
Ko in ya zo a hadisi misali ya ce ma ana illa ta'kulul qadid.
illa ibn imra'atin Eh, sahih.
Ni dan ba wani ba ne ba, mace ce, ni dan mace ce da take cin kilishi.
La tufaddiluni ala Yunus ibn Matta.
Yawwa, to da irin
Bayan ka san annabi shine yafi kowa, ba ma annabawa kawai.
Yawwa.
Eh.
To kaga irin wannan makaman akwai lokacin da ake magana na wato ana nufin tawadu da kanshi ne, Ya shafi kanshi.
maqamil adab. Ya ta'addabu ma'a rabbih.
Ya ta'addab ma'a rabbihi, amma kai kuma ana koya maka ne.
Gaskiya ne.
Kai ana koya maka ne, shi karatu yake koya maka, misali ladabi ne.
Dama wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, haka Allah ya ce.
To gaskiya ina so shak mu tattauna sosai akan wannan. Ya kake ganin suke, wato su sun san cewa wannan abun da gangan ne ko kuma ba a ba wa su nusus ɗin haƙoƙinsu ne, ko kuma kawai dai kawai tsaban ɓata ne da daidai a nuna wa mutane cewa wannan fa manzon Allah ba kowa ba ne ɗan a bakin su.
Subhanallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To shine ba a ganewa.
A'udhu billahi minash shaitanir.
Kuma wallahi al'umma suna cikin matsala sosai, saboda idan aka bari irin wannan yana faruwa fa masifan da za ta biyo baya fa nan gaba ba kyau.
Taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa.
Zalamu minkum khassa. To.
To. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Duk da dai an yi maraba da baƙonmu, duk masu kallo suna kallo sabon baƙo,
Babban baƙon
Liyasharaf, liyasharaf.
wanda akwai baƙin da yawa za mu yi ta samun ire-iren da yawa za su yi ta zuwa.
za su ta zuwa, za su
Ku shirya nan wajen za ku yi ta ganin ire-iren wannan baƙin da yawa masu girma da daraja.
Daban daban ma.
To alhamdulillah mun gode wa Allah. Maganan da ka yi Saidi Sheikh Habib, ka faɗe shi a mahallin shi, kuma ya dace da daidai inda muke da irin abubuwan da suke damunmu da abubuwan da muke tattaunawa a kai.
Eh. Mm.
Duk lokacin da aka samu jayayya ko aka samu rashin fahimta ko aka samu rashin gane abu ko abu ya yi duru-duru ko aka samu wani duhu a kan wani lamari, to Allah ya riga ya gwada mana inda za mu je.
Mm. Sosai.
In tanazatum fi shay'in
In du
Rudduhu ila Allah.
farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal akhir.
Rasul. Mm.
A wani waje yana gaya mana cewa to walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Tam kaga istinbati ya fi ba.
La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Mm.
Da in wani abu ya tashi ya dame ku a addini, in ya tashi ya dame ku a addini, ko kuka rasa gane yaya yake ko ya za ku yi da shi, Allah ya ce ai da kun mai da shi wajen manzon Allah, walau raddu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, da kuma waɗanda su ne ulul amri a cikin wannan abun.
Mm. Eh. Da ya warware mu. Mm.
A ganin Allah ya haska mana wani abu
Mm.
Sosai.
cewa alga ta malam ba kana zaune ba ne kawai za ka ɗauki wayarka ka je ka buɗe Google ka bincika abin da kake so ka ɗiba.
Mm.
Shi Google information yake da shi ba knowledge ba.
Ba knowledge.
Knowledge yana da method ɗin da ake bi, yana da tsarin da ake bi, yana da manhaji.
Mm. Sosai.
Information kuma yana ko'ina, a ko'ina ana samun shi, yana nan akan iska.
Sosai kuwa.
Kowa zai iya ɗiba ya amfani da, har wanda ba musulmi ba.
Sosai, sosai.
A sosai.
Amma ilimin addini yana da tsari, yana da dokoki, yana da aliyat da ake amfani da su, tools kenan, kayan aiki,
Kayan aiki. Mm, dole.
kayan aikin da ake amfani da su.
Mm.
Alaji ko rago za ka yanka ka feɗe shi ka yayyanka naman shi, ai akwai kayan ayyukan da ake amfani da shi.
Sosai kuwa.
Sosai ma sosai.
Sosai.
Na yanka daban, na caccakawa a samu fiɗan daban,
Na feɗewa daban.
Sosai.
ka gane?
Mm.
Sannan wani wajen ba wuƙa za ka sa ba, hannu ne za ka sa kamar hanji ka cire shi misali ka yi amfani.
Ina.
Sosai. Har maɗaci ɗin akwai inda maɗaci a ce wani abu ne
Tool ɗin da hannu za ka yi amfani da shi, maɗaci
Akwai wani abu kamar kifiya
maɗaci in ya fashe shi ke nan
zai ɓata naman
ma za ka rasa yadda ake yi da shi.
zai ɓata nama gaba ɗaya totally.
misali, ka gane?
Mm.
To kaga akwai inda zallan hannu za ka yi amfani da shi, akwai inda kuma sai ka sa wuƙa, akwai inda wuƙan nan ba zai amfani ba sai ka kawo adda.
Sosai, sosai.
Sosai kuwa.
Akwai inda watakila in dabbar babba ce kamar saniya kamar raƙumi sai ka nemi inda za ka sa gatari ma.
Hawa hawa.
Mm.
Saboda wani waje tantakwashi, wani waje ƙashi ne, wani waje kaza ba zai fasu ba sai an sa kaza.
Sosai.
Tools ne daban-daban kuma a jikin abu ɗaya kowanne yana neman irin abun da za a yi amfani da shi don a samu amfanin wannan abun da ake nema.
Mm. Sosai kuwa.
To balle a ce magana addini sai kawai zama shine mai arha, kowa zai fahimta yadda ya ga dama, kowa zai fassara shi yadda ya ga dama, Kowa zai naɗa kanshi ya zo ya magana a kanshi yanda yake so.
Ya zama kayan gabas. Mm. Mm. Ni yadda mun fahimta ma kamar yanzu jahilai irin maganar shehi ne na radiyallahu anhu yake cewa yanzu jahilai su suke naɗa malamai.
Exactly. To kaga a nan idan muka yi kallo mai tsayi mai zurfi a kan makarantan nususiyun misali, mu ɗauki makarantan su mutanen da muke fama da afkar ɗinsu, muke tattauna afkar ɗin. Mu nahnu la natanawalu al-ashkhas wa innama natanawalu al-afkar. Muna tattauna afkar ne.
Afkar sosai sosai.
Ko daga ina suka fito za mu tattauna su.
Sosai sosai.
To afkar ɗin da afkar da manhaj da tariƙa da hanyar da almadrasar salafiyya, madrasa na salafiyya misali da wahabiyya suke fahimtar nusus ya saba da makarantar da malamai. In na ce malamai na nufin malaman da suke Ahlus sunnati wal jama'a na gaske. Kafin a yi ikhtisabin kalman,
Ba nasu ba, yauwa, ba nasu ba.
An yi
kafin a ɗauki a yi ikhtisabin kalman, a yi
Yauwa.
an yi kidnapping kalmar
kidnapping ɗin kalman, kafin su kidnapping kalman su yi amfani da shi.
sai suka ma
Su yi amfani da ita, su yi misusing ɗin shi.
Ka gane? Thank you very much.
yes.
Kafin a yi kidnapping wannan kalma ya amfani, mafhumin Ahlus sunna wal jama'a yana nan a wajen malamai. In an ce Ahlus sunna wal jama'a ga waɗanda ake nufi, ana nufin ash'ariyya da maturidiyya.
Sosai. Da Maturidiyya tabbas.
Shine abin da malamai suke nufi. Kuma suna nan malaman da suke na addini, waɗanda suka yi wa addini hidima, waɗanda suka fitar da ilimomi larabawansu da ajamawansu, za ka samu kashi 95 waɗanda suke ash'ariya ne.
Sosai.
Ka gane? To mu dawo magana akan yadda ake fahimtar nusus, yadda suke fahimtar nusus da yadda suke fassara waɗannan nusus ɗin. Yanzu kaga misali yadda ka ɗauko ƙul innama, Allah da yake cewa ƙul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
Qul innama ana bashar.
Ƙul innama ana basharun mithlukum. In ka samu wanda yake ɗan makarantar salafiya ne,
Eh, zai ce maka.
Yanzu ya canja larabcin gaba ɗaya.
ka fahimce ni? Ka gane abin da nake so mutane su gane. In ka samu ɗan makarantar salafiya wanda a makarantar aka karantar da shi wannan karatun, abin da yake in ya tashi fassara maka ƙul innama ana basharun mithlukum, zai ce maka annabi mutum ne kamar kowa.
Eh. Ai da nassi.
Me dalilin ka? Ai nassin Alƙur'ani ne ba.
Nassin Alqur'ani ba abin da ya fi wannan kuma hujja.
Da babban su da ƙaramin su ba.
Haka ne.
Da wanda yake rarrafe, da wanda yake jarigindi, da wanda yake takawa, da wanda ya iya gudu, duka fassara ɗaya ce a wajensu.
Sosai kuwa.
Cewa annabi mutum ne kamar kowa.
Auzubillah.
While a wajen malamai ba haka fassarar take ba. Kaga an samu mushkila a wajen fahmin nas, an samu mushkila a wajen tafsirun nas, fahimtar nassin da fassara nassin, fahimtar ayar da fassara ayar.
Da tafsirin shi daban. Da fassaranta.
Dan sai ka fahimci abu kake iya
Sosai
Fassara shi.
fassara shi, kake iya bashi fassara.
sosai.
Ba a fahimci gundarin ayan ba ballantana.
A zo a fahimci mene, a fassara abin da ayar take nufi.
Sosai sosai.
Wow.
Ka fahimce ni? To idan ka ɗauki maganin cewa da suke annabi mutum ne kamar kowa, a'uzu billahi, wanda kuma suke kafa aya hujja da wannan ire-iren wannan ayar, qul innama ana basharun mithlukum. Idan ka bi alƙur'ani gaba ɗaya, ka ɗauki alƙur'ani gaba ɗayan shi ka duba, za ka ga wannan irin wannan fassarar da suke nake son gama irin fassarar da suke ɗin nan, abin da zai baka mamaki shine cewa fassara ne wanda kafirai ne suke wa annabawansu.
Eh.
Sosai.
Wallahi abin da zan gaya maka kenan yanzu, ma li hadha ar-rasul ya'kulu
Sosai.
Ya kulu
at-ta'ama
Ya'kulu ta'ama wa
ta'ama
wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma kaga wannan kaf
yamshi Kai.
anu'minu li basharaini mithlina.
mislina
To.
Ka gane?
lan nu'mina laka
Ka gane? Can za ka ji duka ire-iren wannan ayoyin suna faɗa.
hatta tufajjira lana. Eh,
Illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabu wa la in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun.
Allah khasiruna.
Haka ne.
Kai.
Aya'idukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum.
Wato fassararsu yanda suke ɗabbaƙa
Daidai
Hayhat.
tafsirin daidai da.
da daidai da fassaran da kafirai suke wa annabawansu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi haka ne.
Ma anta illa basharun mithluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin. Haka anna suke ga annabinsu.
Sosai.
To wai
Sun ga wa annabi Nuhu haka, Sun gaya wa Annabi Salihu haka, haka kafiran suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma.
Sosai.
Shi yasa lokacin Alkur'ani yana magana zaka ji yana cewa atawasau bihi, wai anya kafiran nan ba sun yi wa junan su wasiya ba ne suke ta tafiya akan wasiyansu.
Ba wasiya suka yi mai
Kuma generation ne bayan generation.
Haka suke tafiya akai.
Sosai.
To menene mushkilan mu da irin wannan fahimtar? Mushkilan mu da irin wannan fahimtar shine cewa za a gurɓata addini kenan, abu na farko. Za a ɗauki abubuwan da Allah ya ajiye su a inda suke a mai da su wani waje daban.
Inda suke
Mai da su wani waje daban kuma yana nufin ɓata.
Ɓata sosai sosai.
ɓata ne totally.
Ɓata kaga kaman wannan illa cewa annabi ya fi kowa, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa.
Kamar kowa ne.
Ana basharun mislukum.
Allah bai taɓa nufin cewa annabi mutum ne kamar kowa ba da ya ce ƙul innama ana basharun mislukum.
Ana basharun.
Allah ba haka yake nufi ba. Ba yana nufin cewa da ya ce ƙul innama ana basharun mislukum, ya Rasulullahi ka faɗa ka ce wa mutane innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku. Ba haka Allah yake nufi ba. Shi kullum akwai abin da ake kiran shi da siyaq da sibaq da lihaq na ayoyi na karatu.
Eh.
Wanda duka babu irin wannan karatun a cikin makarantar salafiya. Ma'ana ba ina nufin na ce babu karatun, ma'ana babu,
Ba sa
Ba sa practice.
ba a kan wannan fahimtar suke tafiya ba.
Sosai kuwa.
Wanda kuma ƙa'idoji ne da dokoki da ilimomi da malamai suka ajiye waɗanda da su ake amfani don a fahimci wannan nassin
Sosai. Sosai.
Sosai sosai.
me yake nufi, saboda a daidaita lamura komai ya tafi daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya tafi, yanda ya ajiye shi.
Sosai kuwa. Ya ajiye eh.
To kaga qul innama ana basharun mithlukum a nan malamai suke cewa Allah da ya ce, da yake kore, da yake tabbatar da bashariyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana basharun mithlukum, ayar ba ta zo don ta tabbatar da bashariyan manzon Allah ba ne a nan, ba aikin take ba. In nace ba ta zo don ta tabbatar da bashariyan manzon Allah ba ne, ba maganan cewa annabi mutum ne kamar kowa ko ba mutum ne kamar kowa ba, ba haka ayar take so ta tabbatar ba. Abin da take so ta tabbatar, tana so ta tabbatar da wata ƙadiyya ce ta daban da kafirai suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai, ita ce ƙadiyar imani.
Imani haka ne.
Ƙadiyar imani kamar yaya? Ƙadiyar imani kamar kaga wannan ayar a cikin wata sura take? Tana cikin suratu Maryam, a suratul Kahf, ƙarshen suratul Kahf ne.
Eh, ka.
Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan.
Wala yushrik
Suratu Maryam.
Maryam.
Haka ne.
Ko ƙarshen ta kenan suratu Maryam, ƙarshen suratul Kahfi kenan zaka shiga suratu Maryam.
Tis'un wa tis'una.
To idan ka koma ƙarshen suratul Isra'i, surar da take bayan suratul Kahfi ɗin nan, malamai suna da abin da suke kiran shi da ilmul munasabat
Bayan suratul Kahfi.
Eh.
baina suwar wal ayat, ilimin sanin munasaba tsakanin wannan suran da wannan, me alakan wannan suran, me munasabanta da wannan surar.
Me yasa take kusa daga wacce?
Yawwa, surar suratul Isra'i da ta zo kafin suratul Kahfi, me alakarta da suratul Kahfi?
Sosai.
Ayan ƙarshe da yake cikin suratul Isra'i, me alakan shi da ayan farko na suratul Kahfi da ayan ƙarshe na suratul Kahfi?
Da na suratul Kahfi.
Sosai.
Malamai sun yi ta rubutu akan wannan.
Sosai kuwa.
To yanzu in ka koma a wannan matsalar da muke kai, da muka ce ayat ta zo don ta tabbatar da ƙadiyyan imani ne, idan ka koma suratul Kahfi, a suratul Isra'i, suran da ta fito ta zo kafin wannan suratul Kahfi ɗin nan, za ka ji abin da rigiman da kafirai suke yi akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Abin da suka ce masa, wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an.
Eh. Min al-yawm.
Ka ji mu bi mu ji yanda suke irgo abubuwan. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjiran aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw
Wa وتفجر أو لا
Gaba ɗaya kenan.
yakuna laka baytun min
من
Min zukhruf.
zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i walan nu'mina.
ولن
Kaji qadiyan imani, lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu.
إيماني. Subhanallah.
La hawla wala.
Kaji ga amsan maganan da muke nema. Qul, ka gaya musu inda ya ce qul innama ana basharun mislukum, a can ana Allah ya ce masa qul subhana rabbi Hal kuntu illa basharan rasulan.
Inna ana basharun.
Ka san ko kamar Allah ya ba su ansa fa still a cikin Suratul Furqan ya ce tabarakallazi in sha'a
ja'ala laka khairan min zalika.
Ba maganan
Ma li hadha ar-rasul da suke cewa ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun.
Suka lissafa cewa sai an gina wa annabi gida
Gidaje. Eh, cewa ai kasan suka ce lan nu'mina lak.
Allah ya ce to su
Qadiyan imani. Eh, ja'ala khairan min zalika.
Kuma dan kasancewa Kasancewa Allah ya riga ya gama da su, sai aka dawo ana wa qala allazina la yarjuna liqa'ana.
Lan nu'mina lak. Qa'ana, qadiyan imani, babu imani. To lan nu'mina laka da suke cewa annabi har abada ba za mu yi imani da kai ba, har hatta lil ghaya tufidul ghaya, ghayan shine har sai ka tabbatar mana da abubuwan da za mu jero maka sannan mu yi imani da kai. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'an, ka sa ƙasa a idan mu muna gani ta kyakkece ta fitar da ruwa yana bulbula yana bulbula. Tufajjira lana min al-ardi yanbu'an, ƙoramai na ruwa su ringa fitowa na ruwa mu gani. Aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko ya zama na biyu ya zama kana da wani lambu. Wannan lambun fa ba su ce a jannatun kawai suka aw yakuna laka aw takuna laka jannatun aw tusqita sa'a, sai shi ma a ciki sai da suka yi tafsili ɗaya bayan ɗaya abin da suke so ya zama lambun yana da shi.
Sosai kuwa.
Aw takuna laka jannatun min nakhilin, lambun ne ya zama akwai bishiyoyin dibinai a ciki daban-daban.
Dausayi.
Dausayi ne ga dabinai, bishiyoyin dabinai. Wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid, in ji Allah. Ko jannatun min nakhilin wa inabin. Abu na biyu ya zamto akwai bishiyoyin inabi, jan inabi, koren inabi, yalan inabi. Ya zamto dai akwai asnaf na nakhil din, na tamar din da inabi.
Kayan marmari.
Wa inabin.
Kowanne ya zama
Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjiran.
At the same time.
Har yanzu wannan lambun kar ta zauna haka nan fa, ita ma.
Ita ma ta
Ita ma ta kyakkece ta ko ta ina mu ga ruwa yana fitowa. Tufajjira al-anhara khilalaha tafjiran.
To a shiga aljannan mana kawai tunda Allah ya ce Tajri min
Ka ji wannan? Yawwa, ta al'anharu. Ka gane? Aw tusqita as-samaa kama ba ka ce in ba mu imani da kai ba cewa Allah zai rubto da sama ta halaka mu kamar yadda ta halakar da arnan da suka kisi imani da Allah. Ba ka ba mu labarin Adawa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, a labarin wancan fa khasafna bihi wa bidari al-ard Qaruna, labarin wancan Ce labarin mutanen Annabi Ludu da suka yi, ai kaga Allah ya juya aka upside down, ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim alaiha ko alaihim hijaratan min sijil.
Wa minhum man aghraqna. Haka ne.
To su ma suka ce mu ma ba au tusqita samaa kama za'amta alaina, ko kuma har yanzu mun ce ba za mu yi imani da kai din ba, mu ga sama ta rubto a kanmu kamar yadda kake ikirarin in ba mu yi imani da kai ba za ta rubto a kanmu.
Ta yanko ta faɗo.
Ta rubto ta faɗo kamar yadda saman nan in ya rasa ginshiƙansa zai iya faɗowa ya rubzo a kan ginin. To haka muke so sama ta yi. Au tusqita sama kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ba haka ba, ga inda ta'ammatul kubra din take, ga inda masifar take nan. Aw tatiya billahi wal mala'ikati qabilan.
To yawwa, a nan ne nake linka maka wannan din da cewa wa qala allazina la yarjuna liqana laula
Nuzila alaina al mala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. To shine nara rabbana ɗin nan. Aw ta'tiya billahi, ka je ka zo mana da Allah. Ta'tiya ba anta ya Muhammad ya Rasulullah, ta'tiya billahi wal mala'ikati, ka zo. Wato misalin abun, walillahi al-mathalul ala, hashahu subhanahu wa ta'ala, ba a misalta shi da kuma, amma misali dan masu kallon mu su fahimci abin da muke faɗa. Kaman sarkin Kano, kaman sarkin Gombe, kaman sarkin Adamawa, kaman sarkin kaza, kaman sarkin kaza. A in yana tafiya yana da fada wanda suke bin shi a baya suna masa gyara kintsi.
To, eh.
Allah ya kiyaye ka.
Kallon su gyara.
Kintsa gyarawa, kintsawa kaza, ai ta zigi. Wai haka suke so Allah, uzu billahi, in annabi zai kawo shi ya zo da shi da mala'iku suna bin shi a baya suna masa gyara kintsi.
Azzama shi.
Sosai. Irin dai kamar dai
A ce ni ne Eh, fadawa suna kiran wannan shine Allah da ake ta kiran ku ku yi imani da shi.
Fadawa.
Kamar dai sarin kawai. Escort.
Exactly, su masu escorting din shi.
Escort.
Allah fa ya zo wai yayi
Dama jiniya ana yi ne daga
Ma'ana escort
yayi escorting ya mala'iku su escorting din shi, ku gafara gashi nan, ku gafara.
nesa a san ga wane yana Kai.
Gaskiya ta.
Au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Ba a kare a haka ba.
Ba tsaya nan ba tukuna.
Aw yakuna laka baitun min zukhrufin. Yanzu kana annabi, kana ce mana Allah yana tare da kai kaza da kaza, amma kuma kana rayuwa irin na talakawa. Wai annabi suke wa jafa'i.
Gidajensu ma duk ya fi gidajensa da sauran.
Alayhi salatu wassalam.
Annabi suke wa jafa'i ba.
La hawla wala quwwata illa
Irin wannan na faɗa na cewa yau da kafiran Makka da Madina za su tashi su ga gidajen annabi a Makka da Madina da sun sha mamaki.
billah. Masallacin Madina ma kaɗai.
Sun sha mamaki.
Ai sahabbai ma za su ce wallahi ba nan ba.
Ai sai sun sha mamaki.
Da sun sha mamaki. Shine tabarakal ladhi in sha'a ja'ala khairan min zalika din kenan.
Min zalika. Wa qad ja'alha.
Haka Allah ya ce da muna so za mu maka fiye da wannan ma.
Ka gane? To aw yakuna laka baitun min zukhrufin, a wannan lokacin suke ga annabi. Ya zama ai kana da wani ƙaton gida irin na sarakuna. A cikin shi akwai gwalagwalai da kayan alatu da kaza da gashi yau a Madina sai sun ture.
Su je Madina su gani. Gwalkan sai ba za ma su iya kwasa ba.
Wallahi.
Sai sun ture.
Wallahi. Na'am, haka ne.
Baitun min zukhrufin ko kuma ba wannan ba. Autar qafis sama'i.
Allah.
Mu ganka ga kanan ka samu wani matakala ya sako, murtaƙa kenan.
Eh.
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 Wani matakala ya sako sama ta buɗe a sako da matakalkali.
Eh, su.
Tarƙa mu ga kana hawa matakala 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 har ka ƙule ka shiga sama.
Eh. Har ka tafi wajen Allah.
Eh.
Shi ma lan nu'mina liruqiyika.
Kuma suna so a musu, amma kuma ba za su yi imanin ba duk da haka.
Ba za mu yi imani da hawa saman da kayin ba ma har sai ka sake dawowa, hatta tunazzila ka sako mana kitaban na qara'uhu.
Eh, sai eh da kitaban. Shi ma na musamman za a musu. Ba na
Shi ma ba wai ya kawo musu, ai in littafi ne ya kawo musu a Qur'ani gashi nan.
Ga shi gani.
wai wannan na musamman ne na manyan na manyan gari.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, ko haka Allah ya ce.
Ya
To su a sai suka ce a'a, a kawo musu littafi kowa fa da nashi.
kowa da nashi.
Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara inja kowane mutum ɗaya cikin su.
An yi ta suhufan munashshara. Na sama na elite daban, na middle class daban.
Yawwa, Abu Jahli yana da nashi, Abu Lahabi yana da nashi, Asu ibn Wa'il yana da nashi, Walid ibn Mughira yana da nashi, ka gane,
Nashi yana da nashi,
La ilaha.
Utba yana da nashi.
nashi, Utba yana
Mujriman da kowa a kawo masa littafi daga Allah,
Mujriman manyan aka da mujrimiya.
la hawla wala
Aha.
kowa a kawo masa. Sai Allah ya ce aha ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam.
ƙul ka gaya waɗannan marasa tunani marasa hankali wannan abubuwan da suka jero gaba ɗaya a Allah ne yake ba mutum ne yake ba.
Ba mutum ba ne.
Ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangiji na da kuke sifanta shi da wani abu mai kama da jiki zai sako da mala'iku suna bin shi a baya.
Subhana rabbi.
Wannan zallan kafirci ne da shirka. Subhana rabbi, ka tsarkake Allah Ubangijinka tukunna kafin kai musu raddi.
Kamun kamar kai raddi.
Eh,
Kafin kai musu raddi ka tsarkake Allah Ubangijinka, sannan ka gaya musu ka ba su amsa. Hal kuntu illa basharar rasula.
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Alaikum.
Shin ni na kasance wani abu ne banda ɗan adam kuma manzo? Iyaka na fa shine in kawo muku saƙo daga Allah in Allah ya ce in kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
In alaika illa albalagh balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wannan shine aiki na da Allah ya ce in yayi. Ba aiki na ba ne in kawo muku littafi, ba aiki na ba ne in kikke ta ƙasa in muku lambu da abubuwan da kuka irgo, ba aiki na ba ne in je in sako da Allah da mala'iku subhanahu wa ta'ala.
Dai wani abu khariq lil ada.
Kuma ka ga fa wannan amsan, wato Allah wato ya nuna maka iya wato girma da ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Ga sallallahu alaihi wasallam.
Abin da aka lissafa din zai iya yi.
Za a iya mana a masa mu'jiza,
Duk lokacin da wani abu
A masa tunda yayi Isra'i da Mi'raji.
amma da yake a nan ai da mu'jizar, ka gane? Su suna nema ne wai annabi ya yi musu min indi nafsihi,
Eh, shi da kanshi su matse shi
shi da kansa yayi.
da kanshi yayi suna gani, sai ce musu ai ni ma in kun gana yi dan abun ai izini ne daga Allah.
sosai.
To.
Allah ne in yana so yayi sai abun ya bayyana a hannuna, ba wai ni nake daga wajena ba. Shi ne a nan ƙadiyar da take tabbatar da wannan, shi ne munasaban kawo basharan ɗin fa, dan a tabbatar da uluhiyan Allah ne da ƙudurarsa
Da ƙudurarsa.
Sosai.
da zamowansa shi ne mai yin komai da komai. Ba ayar ta zo ta tabbatar da cewa annabi mutum ne kamar kowa ba.
Alhamdulillah.
Saboda ga wannan yar uwarta wanda take ƙarshen suran da take bayan ta suratul Isra'i, ga abin da ta gaya mana nan.
Inda ta faɗa.
Ashe jayayya ne kaure kafirai suke jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan imani, sai Allah yake laƙana masa ansan da zai ba su.
Allah ya shigo ciki. Aka shigo ciki.
Kuma akan kalla kamar abun ya zama kamar karanta ɗabi'a ce ta annabawa. Duk abin da aka danganta musu da ya zama wani khariq ne lil ada. Allahumma aya ne su ko wani abu. Yanzu idan ka ɗauki qadiyyar Annabi Isa da Allah ya ce masa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi me ya fara cewa bai ba da amsa ba sai da ya ce subhanak.
Takhizuni wa ummi ilahani min dunillah. Subhanak.
Kamar yadda annabi ce na subhanaka hal kuntu illa basharan rasula.
To shi yawa.
Qul subhanaka rabbi hal kuntu illa basharar rasula, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula.
Qul subhana rabbi
To kaga shine fassaran wancan ayan da ake cika mutane kunne da su, ai Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum.
wa inna ma ana basharun.
Sai ka ji wasu maganganun da suke biyowa bayan. Ni na rasa maganganun da suke fitowa daga bayan, a ina ake samun su, tunda ba Allah ne ya faɗa ba, ba Alƙur'ani ne ya faɗa ba,
Wallahi.
Alƙur'ani ba ne ya faɗa.
ba fassaran wani malami daga cikin malaman da muka sani na Ahlus sunna wal jama'a daga salafus, tun daga mutane na farko sahabbai har zuwa mutane na ƙarshe mutaakhirin waɗanda suka fassara ayoyin Alƙur'ani, ba mu ji wani yana biyo da
Asalin
Eh.
ayoyin kamar yadda suke fassara su a haka ba. Ka ji mutum ya biyo, wallahi in ka ji wasu ƙazaman magana da wani yake gaya mun ya ji, dan ni ban ji ba. Ya ce na bidiyon da yake ganin wani yaro yana fassara wannan cikin yaran da wato muntashin makarantar salafiya suke faɗa in suka zo fassara basharun mislukum.
A'udhu billahi minash
Ai kenan annabi mutum ne kamar kowa, a uzubillahi yanda yake faɗa, yana kaza yanda muke kaza, yana shan kaza yanda muke shan kaza, yana cin kaza yanda.
Billahi.
Yanzu wannan fassaran da ya ce annabi yana yin kaza muna yin kaza, yana shan kaza muna shan kaza, yana cin kaza muna cin kaza, yana yin kaza da iyalansa yake faɗa bilafz yana faɗa.
A'udhu a'udhu billah.
Wannan yayi daidai da fassaran da kafirai suka yi wa annabi ko bai daidai ba?
Wallahi ya daidai,
wallahi,
Ba bambanci.
wallahi ya wallahi ba bambanci.
wallahi su gwanda su ma sun yi da ladabi.
Kuma akan kalla wato
Wallahi su
A ladabin da kake faɗa fa a wata ayar, wa asarru lazina zalamu najwa,
hal
Allazina zalamu.
wa asarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum.
wasar najwa.
Kafirai ma ba kafin su faɗa sai sun zo suna
Shi wallahi sai sun yi
Sai sun shi kuskus kuskus.
yin kuskus a tsakaninsu.
kuskus sosai
Wannan fa mutum ne kamar ku,
Wallahi kamar kowa.
sosai
ya zo kawai yuridu an yatafaddala alaikum, kar ku yi imani da shi, kar
sosai sosai
Sun ɗauka kamar abun na harkar shugabanci ne kawai.
ku yarda da shi.
sosai, wallahi haka ne.
Kaga ashe idan ka yi analyzing fassarorin da musamman ire-iren wannan fassarorin da suka shafi Allah subhanahu wa ta'ala, kaga a matsayin suna ana sawwara shi a matsayin jiki, yana hawa, yana sauka, yana zama akan al'arshi, yana kaza da kaza, ka gane?
Yana zaune a inda zaman da yana kursi.
Yawwa, a zo kuma ana fassara tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana fassara ayoyi akan shi, ana magana da shi kamar mutum kamar kowa, bai yi bambanci da fassaran da kafirai suke wa Allah suke wa manzon Allah ba.
Subhanallah.
Da nassin Alkur'ani, ba da hadisi sahihi ba balle ya zama da'ifi, da nassin Alkur'ani
Sosai.
Sosai kuwa, sosai.
Allah yake gaya mana. To kaga ashe mas'alan qul inna ma ana basharun mithlukum ana wato guntule ta ne. Basharun mithlukum, amma Allah ya ce yuha ilayya.
To shine ai ma gashi nan bambanci wa yake ma wahayi?
Ana wa yake maka wahayi kai?
Kuma ka
Ashe ko da ba wani abu ba, ko wahayi kadai in kawai ne ya isa ya bambanta tsakaninka da annabi.
tsakaninka da shi.
Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah
Illa wahyan.
Illa wahyan.
aw min wara'i hijab
To wai idan aka je
Ka gane?
aw yursilu
in ka je
Kafin ka tsika
rasulan.
an eh.
a inda ya kamata fa Allah ya sifanta annabi da cewa mutum ne kamar kowa fa Allah bai mai ba.
Bai ba.
Ka san a ina? A inda Allah yake gaya wa kafirai cewa manzon Allah zai mutu kamar yadda za su mutu.
Innaka
Kamar yadda kaga ka innaka mayitun wa innahum mayitun, to ka koma can inda yake cewa wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum.
illa afa in mata ala aqabikum.
Cewa da Allah yayi kaga nan wa ma Muhammadun ya ce illa basharun, illa basharun mithlukum
Ina.
ya mutu kama tamutun,
Ina, ina, ina.
Adi
yana mutuwa kamar sai da ya ce wa ma Muhammadun sai da ya sifanta shi da sifan sannan mai girma na risala, illa rasulun
Illa.
Muhammadur Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam, illa rasulun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu ai ba kamar Allah na ce maka Muhammadu ai ba irin ku ba ne, ba mutum ba ne irin ku.
Ba irin ku ba ne. Eh, ku gane ma.
Shi fa ba mutum ne irin ku ba.
Wato akan kalla da Allah ya tashi ma.
Illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutilan, sai bayani akan mutuwan shi. Na'am.
Wato in za ka tsaya ma ka duba irin daraja da martaba da Allah ya riga ya kai annabi wanda bai yi daidai da kowa ba, da ya zo cewa wa ma yantiqu. Da Allah zai iya cewa nutq menene furuci fa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Ma'ana kenan in annabi Allah ya wani ya ce wannan nutq ya zama wahayi.
Ya zama wahayi.
To akwai wani wanda baka wa ma yantiqu anil hawa ko
Ai ko gyaran murya yayi,
Alayhi salam.
gyaran murya yi.
shi yasa aka ɗauko mana komai na shi yayi.
Exactly.
Harakatihi wa sakanatihi wa naumihi da duka an ɗauko mana komai da komai ba a bari ba.
Sosai.
An in mutum ne kamar kowa, a ɗauko na kaka ko a ɗauko na babanka ko na kakanka mana.
Kuma
Annabi har to yanda yake tofar da yawo an ɗauko ba.
Sai da aka
Shauladi yana
Har zufansa sai da aka bamu labari.
Wallahi kamshin shi,
Kamshin sa, rigunan da ya saka, har furfuran da yake kan shi, yake jikin gemunsa da faudin shi sai da aka gaya mana.
Irgo su ma.
Aka gaya mana su bil lafz.
Kamun ya
Har kum da tozalinsa, da tozalinsa ma ba a bari ba.
da tozalinsa, Asasul bait ɗinsa,
Da kayan ɗakinsa duka sai da aka gaya mana.
Abinda Allah
Jikinsa gaba.
In mutum ne kamar kowa irin kakanka, a gaya mana na kakanka mana misali.
Shi ne ya Shehu Ladi yake buga misali a irin wannan, ya ce to wai in dai ka ce annabi mutum ne kamar kowa, yau shekara nawa da fara ladanci a duniya?
Yawa.
Tun da Bilalu ya hau.
Shekara 1500.
1500.
Shekara 1400 da yan kai.
To tun ran da farkon ladan fa ya hau ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Ta zauna.
Kuma ba a daina faɗa ba, wa rafana laka zikraka.
Har yanzu.
Har gaba har tashi alkiyama.
Ya ce to in ka isa sai ka cire sunan, sai ka sa sunan surukinka.
Ka sa babanka sosai. Wato akan kalla akan kalla in ka duba mutanen
Tunda shi ya baka wannan.
Magana mai kyau.
abin da suka tashi za
In dai annabi mutum ne kamar kowa, a sa na surukinka.
Sa surukinka a wajen, ba ashhadu anna muhammadar rasulullah ba, ka sa sunan surukinka a wajen ka gani in sallah zai yi.
Subhanallah.
Wato aka kalla su me yasa ya zama na duk wani abin da za a yi suna ikirarin kansu su cewa ahli sunna ne wal jama'a da waye waye, amma duk lokacin da in ka tsaya ka dubi kungiyoyi ko kuma sufaye, shi'a, sauran abubuwa, babu inda aka fi samun mutum wanda zai hau mimbari wai cewan yana kira da Sunan ilimi yana ba da karatu, ambasada ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan mimbarin.
Da sunan ilimi.
Amma yanzu misali a littattafan tarihi muna da littafin tarihin da mujalladi ɗaya ne, mujalladi akwai mujalladi biyu, akwai mujalladi 30 ma har yau ba a gama karanta mana tarihin Annabi ba.
Akwai mai 30 ma. Akwai mai 30 ma.
Ballantana a zo a karanta mana falalan Annabi. Wai to me yasa su suke killacewa su ɗauki wani janibi na wanda zai faɗa, in ka ɗauki wannan janibin kai applying ɗin shi a na baban shi, wallahi ba zai karɓa ba. To don Allah aka maka lawo mutum idan zai faɗi irin wa'annan kalmomi, ka bar duka falala na Annabi da wanda mutane da yara masu tasowa
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda an kawo shi don akwai kwaye shi alaihi salatu wassalam.
Exactly. Aikinka akan wannan mimbarin ka koyar da ɗabi'u da halaye da kyawun abubuwan Annabi. Har yanzu ba a gama ba.
Wallahi wallahi.
An yi littattafai, an yi waƙoƙi, an yi yabo duka akan falala Annabi, har yanzu ba ga. Amma sai a za a samu wani nukta wanda in ba dan lalurin karatu ba ma furuci ka faɗi wannan abun ba za ma a
Ba za ma a karanta shi. Bal akwai malaman da ma ba sa iya karanta wannan abu.
Ba sa iya.
Sai dai a wuce.
Maulana Shehi da kansa yake gaya mana cewa
Sai dai a wuce. Musamman abin da ya shafi wani abu da ya shafi cikin rayuwar manzon Allah na wanda za ka ji kunyan faɗa, amma an aikata don a koyar da al'umma.
Kunyan faɗa.
Akwai malaman da suke jin nauyin faɗin wannan abu in suka zo sai su wuce.
So
Ai abin da nake so in gaya ma kenan ma cewa in kana so wato ka duba yadda Allah ya yi magana da shi a nan wurin.
Alayhi salatu wassalam.
Wani abu ne ya faru amma ba wani babban abu bane ba, amma sai da aka ce afallahu anka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamun ma je koyo.
Ranka ya daɗe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taimake ka, shine afallahu anka ko?
Afallahu anka.
Lima azinta.
An kai daɗe.
Ranka ya daɗe.
An kai daɗe. Allah Allah
Aka yi.
Allah
Allah Allah ya taimake ka. Allah Allah ya maka sutura.
Ya faru ne.
Allah ya maka
Allah ya maka sutura. Allah ya maka sutura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ga sarakuna haka yanzu.
Ana faɗa.
Allah ya maka ko masu ko masu kuɗi.
Allah shi gafarta. Ko malami ka ce Allah gafarci malam.
Allah ya maka sutura. Allah ya maka sutura.
Yake cewa annabi fa Allah ya
Kuma a nan fa in ka duba za ka ga maganan ana magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wani abu na rahamarsa da tausayi alaihi salatu wassalam. Wanda munafikai ne suna zuwa, sai wannan zai ce masa ya Rasulullahi, kai mun izini, wallahi ban samu zuwa yaƙin nan ba saboda ina ƴaƴana
Wa minhum.
A gane ai ana magana ne akan izini, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izini wa waɗanda Allah Yawa ya ba su izini, amma bai jira ya ji wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Wa minhum allazina yuzuna.
Da suka zo kawai sai ya ce musu ya musu izini.
Bakum bakum.
Aka karɓi
Sai qul lakal mukhallafuna yawa shagalatna amwaluna.
Wa ahluna.
A gane irin wannan idan yaqulu minhum man yaqulu dhalli wala taftinni idhalli.
Idan li wala taftinni.
Haka ne.
Irin su Jadd ibn Qais, an ce ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, da Annabi ya ce masa, a Jadd ibn Qais, ba za ka fito a je a yaƙi Banil Asfar da kai ba? A je a yaƙe su, mutanen Rome kenan, su ake kira da Banil Asfar. Da za a fita yaƙi na Tabuka na jin, sai yake cewa, yake ba wa Annabi, ka gane uzurin da yake ba wa Annabi, wallahi ya Rasulullahi, ni rajulun uhibbu nisa, ni mutum ne wanda Allah ya jarrabe ni da san mata.
A'udhu billah.
Ba zan iya tafiya.
Ba zan iya haƙuri in na je garurukan mutanen Rom ɗin nan suna da 'yan mata kyawawa, kada in je garin jihadi, yawa to bala taftin ni, kada in je ni wajen jihadi kuma in bige da bin mata. To da Allah kai mun uzuri, ka mun uzuri, ni ba zan iya zuwa ba. Sai Annabi ya ce to shikenan.
Amma wannan ya cika munafiki, wai wala taftinni fi dini.
Eh, wallahi ina jin tsoron addini, kada addini na ta ka ji ba, kada addini na ta. Sai Allah ya bada amsa, ala fil fitnati saqatu.
Ayu fitina.
Ala a fitina kan ka riga Annabi ya ce ka fito ka je ku yaƙi da shi dan ka kare addini, ka kare rayuwansa, ka kare rayuwansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka duba yaƙi za a fita fa, Allah yana yi wa wani faɗa akan ya ce wai kada Annabi, da Allah Annabi ya masa izini shi ya jira a gida. Sai Allah yake faɗan cewa Eh, shi
Sha'awa kaza kaza.
Son mata.
Annabi ya bashi izinin cewa ka zauna. Allah yake faɗa dan yaƙi fita ne fa dan ya kare rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda me ma'anan fita yaƙi?
A je a yi.
A je a tsaida addinin Allah, ba zai tsaya ba sai da rayuwar manzon Allah.
Rayuwar manzon
Dole dole a kare shi kuma.
Saboda shi da yake karɓan wahayi daga Allah.
Sosai sosai sosai.
Sosai.
Shi yasa suna da babi musamman da suke magana akan miƙa mutum sadaukarwa, ka sadaukar da rayuwanka.
Alaihi wasallam.
Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Ga wannan da an ma biya su.
Kuma sahabbai sun karantar da mu a wajen yaƙi daban-daban yadda suke ba da kansu suna kare Annabi.
Kawo sara malam.
Kai sara, a kai kibiya, a kai kaza.
mutum ya sa jikin shi, ya sa
Wajabat Talha haka.
Haga akan Talha.
Wajabat Talha.
To kaga shi wannan fa uzurin da ya bayar ba cewa ba zai je ba.
Ranar Uhud kan ma yana cewa al-yawm yawmu Talha.
Yau ya Talha.
Saboda irin taka
mazantaka da ya gwada da jarumta na kare manzon Allah.
Fadawa da yi akan shi. An
Kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da mashi sun kai 70 a jikinsa.
Kawai sara ake kawo ta La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma yana daga cikin wanda suka yi sabati tunda an watse.
An watse.
Mutum 10 ne suka tsaya, har da wata mata ita ma a ciki.
La ilaha.
To kaga wannan ayar da take magana da ka karanta ka kawo mana, Allah ya saka da alheri. Ta zo a wajenta na cewa Allah da kansa yana girmama Annabi.
Afallahu anka.
Wasu suna ɗauka cewa kamar itabi ake yi wa manzon Allah, wai ana Allah yana yi wa Annabi faɗa ne. Tsakanin Allah da Annabi ba faɗa ai.
Wane mutum.
Ire-iren wannan tafsiran a cikin malaman Mu'tazilawa akwai wanda ya tafsiri musamman, wanda tafsirinsa yana daga cikin tafsiran da ake ji da su a cikin tafsirai, Kashaf.
Zamakhshari.
Abul Qasim al-Mu'tazili ya Zamakhshari.
Matsalansa kawai Yawa, i'tizal ɗin ne.
I'tizal. I'tizal ɗin shi, amma malami ne.
Malami ne sosai sosai.
In kai tafsiri ma wa karanta Kashaf ba ma tafsirin ka
Akwai matsala.
Kuma daman tafsirinsa ba na jahilai.
A ina sai ka kai wani.
Shi yasa ya kowa
To yana daga cikin irin wannan abun da ya yi, tunda su ma dama makarantar i'tizal ana tuhuman su da harfiya, cewa suna fassara nusus ne, su harfiyin ne, ba magana wani tawili, suna bin zahirin nas.
Kawai baki.
Zahirin nas kawai, saboda wani maudu'i ne mai zaman kanshi. Amma shi ne nake zaton cewa a cikin malaman tafsiri wanda da ya zo a wannan ayar ya faɗi. Amma duk in ka je wajen malaman tafsiri, in ka zo za ka ga yadda suke bacci, suke ba wa Annabi bajinta a wajen, su canza, su gwada maka cewa wannan wajen da kake tunanin kamar an yi wa Annabi faɗa, ba ma faɗa ba ne. Shi da yadda ya zo kafin ya kawo afallahu an kaɗan da ya zo fassara ta, sai da ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi.
Subhanallah.
Yana cewa akhta'ta wa bi'sa ma fa'alta, shine taqdiran shi da kanshi ya kaddara.
Subhanallah.
Wai akhta'ta wa bi'sa ma fa'alta afallahu anka. Ka je ka duba tafsirin shi za ka bil lafz haka ya faɗa. To kaga irin wannan kuma malamai suka tashi suka yi ca a kan shi.
Sosai kuwa suka mai
Da irin wannan wajen da irin wajen da ya faɗa cikin suratul Takwir ɗin nan.
Wa ma na halka shafi.
Fi takwiri khilafu ijma'i zawi tanwiri. Da mu a wajen mu wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna fa mil an shiqaq.
To kaga
Afdaliyatu sallallahu
Ahmadu
sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan duk wanda ya inkari ya zama shazi ne.
muttafaqun alayhi.
Yawwa.
Sosai ma kuwa.
Ra'ayinsa ma ba mu'tabari, shi ne shuzuzi.
Sosai ba ina shi ne shi zuzi ba
Sosai.
Malamai suna bin shi da bulala ne da dorina, suna zane shi zanewar ladabtarwa.
Sosai.
Sosai.
Me yasa zai iya wannan, zai wannan tafsirin a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba wai ana cewa a yana da wajibi ba ne, a'a, ba shi da uzuri.
A masa uzuri ina ba shi da shi.
Bin shi suke da bulala suna zane shi.
Sosai kuwa.
Haka suke tare da girmansa da girman iliminsa da darajansa da kimansa a ilimi.
Sosai kuwa.
To kaga irin ire-iren waɗannan na afallahu anka da malamai in suka zo fassarawa suna cewa Allah yana girmama shi ne. Afallahu anka lima azinta lahum ya Rasulullah. Tun daga talattuf a ciki. Wal mu'atabatu, in dai mu'ataba ne ba ta zuwa da yanayin talattuf.
So ko da
Yanzu in za ka yi, in ranka ya ɓaci za ka yi faɗa faɗa
faɗa fa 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 za ka yi ta yi.
Wai yanzu ma ba Allah fa ya saba kiran shi irin da wannan kiran na ya ayyuhal muzammil,
yanayi na girmamawa da sauransu.
Ya ayyuhal muddassir,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ayyuhal muddassir.
ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul.
Hatta ya tabayyana laka alladhina ta'lamu al-kadhib.
Ai iyaka kenan tunda ana maganan zammiluni zammiluni ne ranan ya kira shi da irin ranan ya dan firgita.
Alaihi salatu wassalam. Ranan ma ka saba ba ranar
Eh, irin baka saba ba.
Ya ayyuhal
Eh, lokacin ai zaka
farkon
muddassir.
eh kana sabo sabo baka fara ganin mala'ika ba, baka saba ba.
sabo sabo abu ya fara sabon zuwa ne, bai saba da abun.
To ka ji yadda ake magana ya ayyuhal muzammil alayhi salatu wassalam.
Alaihi salatu wassalam. Alaihi salatu wassalam. To kaga
To ko sauran annabawan ma za ka ga Allah yana kiransu gundari gundarin su, amma shi za ka ji ya ayyuhan nabiyyu, ya
ƙwarai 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 da gaske.
Sosai sosai
To
ayyuhar rasul,
sosai sallallahu
kaga
la yuhsin.
alaihi wasallam.
irin wannan sai kaga ka rasa a ina makarantan haka makarantan suke fassara ire-iren wayannan abubuwan za ka gansu.
Kuma duka wa'annan babi ne fa na ladabi na Allah ya.
Wato akwai abin da nake so ma in ba da shawara.
To akan kalla tambayan da na yi ɗazun da ban ƙarasa ba shine me yasa yawanci a wajensu ake samun wannan matsala? Suna iƙirarin cewa su Ahlus sunna ne,
Khalal ne, khalal ne na aka samu na
kuma ko malamansu za ka gani ka ƙaddara illan ƙalilan daga cikin waɗanda suka yi karatu ma ba za ka samu ba adab.
na rashin manhaji. A ka faɗa ka faɗa ka faɗa kai tsaye, ka faɗa kai tsaye.
A sosai dama.
Makarantar salafiya ita ce makarantar da ta koyar da mutane rashin kyautata lafuza
Eh, rashin
Sosai.
akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama fa an kafa ta ne saboda rushe waɗannan da.
Sosai.
Yawwa, a gane?
Saboda kuma ni ina tsoron kar ya zamanto cewa wato wallahi dole shak sai kun tashi tsaye kun yi wa samarin ilimi samari.
To sai da in kun tashi dai.
A'a, da faɗa ya ku ne za ku tashi.
Saboda wani abu da na gani na takrir ɗin da na gani wata jami'a ce ta musulunci a tsakiyar Tel Aviv take.
Yi wallahi.
Billahi.
Wallahi ni na gani da ido na gani har jami'ar Islamiyya
Ni ba na ga taqrir ɗin, na gani jami'ar islamiyya.
A
ne
Ana
tsakiyan Tel Aviv.
a tsakiyar
karantar da ilimin addini kuma suna kharraja du'a,
kuma
La hawla wala quwwata.
kuma suna kharraja malaman da suke da'awa da
sosai.
Hai?
suna addinin musulunci, suna yaɗa su a ƙasashen Larabawa.
Kuma su fito waje su ba da addini su ba da
I'm telling you.
Ina gaya ma yanzu Saudiya abin da ya faru cewa zuwan Trump ina ga 2015 ne ko yaushe ne suka yi sainin wannan abubuwan cewa hatta manahij ɗin
Sai an gyaggyara dama.
Safqatul qarn. A cikin safqatul ciki.
hatta manahij ɗin addini sai an
Suna kiran shi a ƙarƙashin taghyirul khitab addini.
Kamar kamar suna so su rage extremism a ciki.
yawwa. Ni da na ga
Ayoyin jihadi da sauransu.
wannan ɗin da na gani laftan da na gani balarabe ne da gemun shi da komai yana karantarwa. Da ya zo kan wannan ayan a gashi nan fa a tafsirin har sun fara cirewa was'aluhum anil qaryati allati
Kanat hadirat albari.
Kanat hadiratan.
idh ya'duna fi sabt. Sai ya ce to shi balarabin fa yake gaya wa aji ya ce to nan ne kun tabbatar cewa ashe a ranaku a sati ranar Asabar ita tafi daraja. Saboda ya wallahi wai Allah
Inna lillahi wa inna kai kai.
Saboda Yahudawa.
ya ambace ta shi ita ya
Ranar Yahudawa ne.
Eh.
fara ambata kafin suratul jumu'ati.
Eh.
Iz ya'duna fi sabt wai ranar juma'a ba ranar juma'a nan fa da ake magana cewa ita ce tunda ita ce rana
La ilaha. Eh. Hitana sabtin.
Ƙwarai, afdal yawmin talat fi shams yawmul juma'a, aiwa.
fi shams ranar juma'a. Amma wallahi an karantar da su da suka zo wannan ayan ni na gani da ido na. Wallahi abin da yake ya ce
Wai ranan daga nan za ku gane cewa ranan Asabar ta fi kowane
Rana Asabar ya fi kowane rana a cikin sati.
kowane rana daraja.
turƙa shi.
Sai wannan abu kuma haka ne yanzu idan ka duba duka weekend da ake magana mu a musulunci Alhamis da Juma'a yanzu misali
Eh, su ne weekend,
Sosai ma.
tun muna ƙanana mun
su ne ranar hutu a wajen, ranar murna ma kenan a wajen,
A canja komai har ƙasashen musuluncin ma.
aiwa so sai aka kashe wannan sai aka
ranar murna kenan.
Ba Alhamis.
dawo da
Asabar da Lahadi, Asabar da Lahadi.
Ƙasashen Larabawa,
Asabar da Lahadi.
To ka san me yasa wai Balarabe ya ci gaba da magana, ai abin da yasa ba za a yi aiki ranar Asabar ba saboda ranar ranar Allah ne.
Idan ka je za ka samu.
Wallahi wai ranar ranar Allah ne. Za a je a huta, za a yi Saboda haka ibada ma ba za a yi ba.
Ranar hutu ne, eh.
Amma wanda yake so ranar Sunday zai iya zuwa ya je.
Eh, je.
Amma dai wannan ranar holewa
Ranar hutu ne.
Kawai ranar sharholiya ne kawai a zauna a
Tunda wai dama da Allah a turath ɗinsu da Allah ya gama halitta, ranar da ya huta ranar Asabar ne.
Nake so in kawo mu a nan wajen shi ne.
Can da Allah yake cewa laqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub.
Min lughub.
Kaga Allah ya kore gajiya.
Kore gajiya kwata.
Ba mu gaji ba to, amma sun ce wai da ya gaji sai ya zauna ranar Asabar ya huta, sai a ci gaba da aiki kuma daga ranar Lahadi.
To kaga wannan mafhumin da shi ne mutanen mu suke haɗuwa.
Wal iyazu billah. Da gaske ne. Da gaske ne.
Ni inda nake ganin babban inda aka samu matsala.
A nusus ɗin, tunda misali su a takdirin su misali makiya addinin musulunci, inda za su yi wa addini ta'an,
A soki addini ta wajen.
Soki manzon
Shine a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai, shine jauharin addini.
Ne musulmi in an fito an yi ta kashe mu, an yi ta kisa, an yi ta kisa musulmi ba sa karewa, ka gane?
Wato aka kalla mutanen nan.
Kamar yadda misali yanzu abin da yake faruwa a Gaza, an kashewan ake amma kamar karuwa ake.
Amma kamar
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Irin Yaman ai ta kashe su suna ta karuwa.
Wato aka kalla ni fa ina gani daga inda aka fito ko?
To sai wannan siyasar sai ta canza. Ta sa ta canza, yanzu ana bin
Littattafan addini.
Makarantu.
Makarantu ma ana canja syllabus.
Makarantunmu. Za a sun ce duka ayoyi ma ayoyi
Na jihadi, ayoyin jihadi da ayoyin da suka zo suke magana akan Yahudawa, Yuharrifuna al-kalima ɗin nan da suwaye da waye duka a ɗan sassaita.
Akan Yahudawa. Duka za a sassaita, za a goggoge su wai saboda sun gano cewa wai yaran musulmi.
To aka Ban katse ka ba.
Ka san wannan ni ma ni ma ban katse ka ba.
To ban katse ka Kuma abin da za mu faɗa ɗaya ne watakila.
Zaka wata rana Dr. Ali Juma yana faɗa na karatu, yana cewa wai ire-iren waɗannan mutanen wani lokaci, wata rana wani ya same shi yana ce masa cikin mutanen coci, manyan mutanen coci, wai ku a addinin ku babu irin ba rijaluddin, ku ba rijaluddin ba ne? Ai za ku iya samun dama a cikin Alkur'ani ku ɗan canza wasu abubuwa saboda su ɗan dace da zamani.
A'udhu billah.
Sai ba shi ansa ya ce masa ai mu ba mu da ta cewa wannan addinin sai abin da annabi ya ce.
Sosai.
A kan shi muke tafiya, babu mafhumin rijaluddin a wajen mu.
Babu.
Ka san su rijaluddin a wajen su men of God Su ne masu signing a maimakon Allah.
Duk abin da suka yi kawai. Sosai.
A za su ba da sakkul gufran, za ka zo a rubuta mata tikitin aljanna cewa an yafe maka kuma ga plot ɗinka aljanna da yawa irin wannan.
Yafe maka
To shine mafhumin rijaluddin a wajen su. To mu ma dole ya zama muna da irin wannan saboda mu samu control. Yake gaya masa haka, sai yake cewa mu ai ba mu da wannan, mu abun mu mutum ɗaya ne yake da sai a wannan addinin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
In ya ce shi kenan.
In ya ce ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba wa mata ai ce ba wa ma atakum ali juma'a fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Ba zai yi ba.
Yana da ban dariya.
To yauwa, a nan ni a daidai nuktan da sai da ya dakata, sai na gano cewa oke, wato tun da Qur'ani ya zama cewa mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk yanda za su yi su canja shi ba za su iya ya tafi daidai da yanda suke ba. Shi yasa sai suka shigo da mu ta wajen da kamar yadda ka faɗa, suna buɗe makarantun addini, suna takhrijin malamai wanda za su fito suna wa'azi, suna caccanza komai duka kamar wa'annan salafawan da abubuwan da suke kamar duka ta wannan kuma karkashiya ne. Saboda yanzu misali akan kalla in za mu yi duba yanzu yaron da ya tashi yanzu, ya tashi ya ji yau an soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi an soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamun ka samu ɗaya a cikinsu, mutum ɗaya da zai zauna ya karanta maka falala da girma da daraja da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu ta wajen da zai rage girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a fuskan wani yaron da watakila in ka tambaye shi ma banda shekaran yaƙin giwaye ba abin da zai iya gaya maka a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma Allah ya sa ya tuna.
Shi ma an Allah ya sa ya tuna kenan, watakila a wajen wasan yara ne da irin sauransu. To sai suka shigo ta ƙasa, sai ya zamana kamar project ne abin na cewa a zo a canja, a shagaltar da malamai wanda suke koyar da addini, suke koyar da Hadisin manzon Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi yake gaya mana tarihi kan cewa bature da ya shigo ƙasar nan, ya je ƙasar Maiduguri, ya ga almajirai suna rubuta Alƙur'ani, suna haddacewa da ka, suna karantawa.
ana ko suna rubuta Alƙur'ani da ka.
Ya ce, "Ah, what is this?" Aka ce, "Ah, this is Holy Quran.
Holy Quran."
Ya ce, "This is Quran wanda Prophet Muhammad
Muhammad ya zo da shi, yes.
Ya tambaya cewa, do they know the meaning of it?
Wannan yara, ba sani ba.
Sun san ma'anar Aka ce ba su sani ba. Kuma suke karanta shi. Aka ce da larabci haka, wanda ko ba larabe ma ba zai iya wannan. Aka ce haka, sai ya ja gefe ya numfashi.
To wannan sai mun sake aiki.
Sai
Yanzu yaƙin ba na makami ba ne, ghazwul fikri ne.
Yawa. Exactly.
Eh, psychological warfare ne yanzu.
Exactly. Saboda yanzu yaron da ya buɗe TikTok ko ya buɗe Instagram ko ya buɗe Facebook, yana jira ya ji wani malami yana gaya masa, eh, annabi ya yi kaza, ga irin gwagwarmayar da annabi ya yi, ga irin gwagwarmayar da sahabbai.
Amma sai ya zama akasin haka.
Kawai yana buɗewa sai ya ce masa, ai annabi ba annabi mutum ne kamar kowa.
La hawla wala quwwata illa billah.
A'udhu billahi.
Subhanallah.
To gaskiya tattaunawan da muke yi, ka gane, duka yambafiq yana fitowa ne daga cikin yanda muke ƙoƙarin mu haska fahimtar malamai da fassaran da suke wa ire-iren waɗannan ayoyin da ake yi wa hawan ƙawara.
Sosai sosai.
Dan a ce
A gane, ake musu tafsirin gwari.
Wai a fake da tauhidi.
Ai wa tauhidi sai an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama tauhidi.
Tauhidi kan ba
Kan ba kaɗai.
A tauhidi kan ba wai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya yi imani annabi
Tauhidi ba shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Ai ba mu taɓa cewa manzon Allah shine nabiyun Allah ba.
To akwai matsala.
Wallahi muna cikin matsala.
To muhimman da take kanmu dai, yanda muke bibiyan ayoyin waɗanda ake musu tafsirin ƙawara, ko in ce ake musu tafsirin gwari, yawa, tafsirin rashin ilimi da tafsiri na rashin ladabi, su ya kamata muke bibiya muna tattaunawa.
Kara zube.
Insha Allah.
Gaskiya haka ya kamata.
Insha Allah, next episode din za mu zo mu faɗaɗa akan, na so mu tattauna da kai akan ayoyin cikin suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin
Ghaira nazirina inahu.
ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي ويستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق.
Yuzin nabiyya.
Masu kallo da sauraro, insha Allah wani shirin za mu dawo, za mu zo mu ci gaba da hiran da muka saba yi, hira akan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ba mu albarka manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa ya cece mu albarkan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum.
الرحال إلى مدينة وشاءوا يحدو ركائبهم هوى ورجاء.